Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Muna sake muku barka da sake kasantuwa da mu bayan dawowa hutun rabin lokaci. A yanzu da izinin Allah za mu shiga abin da ya shafi zamantakewan aure kai tsaye tsindum, domin a yanzu kawai za mu fada cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne mu ga me ke faruwa a gidan Annabi, domin shine kyakkyawan koyi ga dukkan wani musulmi a dukkan abin da ya shafi rayuwar musulmi gabaki ɗaya. Don haka da ni da malam da ku gabaki ɗaya yanzu za mu tashi ne takanas ta Kano, ko kuma mu ce ta Zaria ko? To Hausa ne, takanas ta Kano, mu shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam, kai za ka yi mana wannan jagoran. Bismillah.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Wato Malam Abubakar, kamar yadda ka faɗa, Allah ta'ala yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wato hakika ya kasance a gurin ku kyakkyawan abun koyi to na daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wata rayuwa da kake so ka ji ta mai daɗi, to babu wata rayuwa ta kai rayuwar gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kamar yadda ka faɗa, ka ce ya kamata mu shiga gidan Annabi mu ga ya yake zamantakewa. Hakikata idan muka shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za mu so mu fito ba, ba don komai ba saboda duk abin da zaka gani a gidan Annabi zai burge ka. Idan ana maganan zamantakewan aure, ai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna shaida zama da Annabi ne tun daga ranar da aka shiga angwancin farko.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya aure, yana ga cikin sunnar shi, idan ya shiga gidan baya shiga hannu Hannu rabbana ta bakin Bahaushe.
Rabbana. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da wani dan abin sha.
Amma malam, ban dan tarbi numfashinka ba.
Na'am.
Me ma'anan rabbanan nan ne na Hausa?
To wannan ai wata kalma ce kayan aka ce hannu rabbana, lokacin da mutum zai addu'a ai in yi haka me a cikin hannun?
Eh to.
Babu komai. Ka gane kuwa, shine Bahaushe yake nufi da hannu rabbana.
Na'am.
Wato ya zo mana hannu rabbana, ya zo hannun shi babu komai.
Na'am.
Kamar yadda in za ka yi addu'a gurin Allah ya kana daga hannunka ne babu komai a hannunka. To shi Bahaushe yake nufi da hannu rabbana.
Na'am.
To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan shiga gidan shi ne da wani nono.
Na'am.
Kaga a wannan zamanin zaka iya cewa yogurt ko wani abu, kamar yadda kuma yake ganin matasa suna yi ko kuma angwaye suna zuwa da wata soyayyar kaza. Duk wannan abu ne mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya shiga yakan yi sallama da matar shi, ya bata wannan wato abin shan ta sha ya sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ainihin tashi su yi alwala su yi sallah raka'a biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki hannun shi ya daura akan goshin matar ya yi mata addu'a. Kaga tun farkon al'amari an gina auren da sallah, an gina auren da addu'a, kuma an gina auren da cin daɗi.
Na'am. To.
Tunda an karya da madara, an karya da kaza, an karya da sallah, an karya da azkar.
Na'am.
Kaga ai Bahaushe yana cewa juma'ar da za ta yi kyau ai tun daga Laraba ake gane ta.
Tun daga
Da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama duk matansa sun shaida kyakkyawan ɗabi'a shi. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda iya zamantakewa nashi.
Wannan ma na lokacin da ya fara shigowa.
wannan tun farko al'amari.
To kafin mu tsallaka nan, na san la'alla masu kallonmu da sauraronmu akwai masu ma'aurata, akwai kuma wanda suke da shirin yin auren, akwai kuma wanda suke da shirin jin su ji fa'idoji da sauransu.
Na'am. Na'am. Suke da niyyar aure. Na'am. Na'am.
A lokacin da ango ya shigo irin wannan lokacin, ka ce yakan shigo da irin kamar sunnan Annabi, yakan shigo da abu, Yakan yi muƙaddimat wanda zai nuna zai ɗan rage, akan samu tsoro sosai ga wasu matasan.
Na'am. Abin sha haka.
Me za ka ɗan jawo hankali akan shaka?
To wallahi malam,
Shi namijin da macen.
Wannan duk kana batun irin rayuwar mutanen da ne fa.
To.
Lalle dole mu zama muna rayuwa da irin rayuwar da muke ciki a yanzu. Wannan zamani na fitintunu malam, wallahi mafi yawancin matasa gabanin su yi aure sun san me aure. Mafi yawancin 'yan mata gabanin su yi aure sun san me suke yin aure. Amma kuma har yanzu akwai mutanen da suke ala fitra. Kullum zamantakewan tsakanin mata da miji wani babi ne wanda yake Allah yana cewa wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Wani alkawari ne mai kauri mai muhimmanci tsakanin mata da miji. Abin da ake so ka fahimta lokacin da ango ya shiga ɗakin matar shi, ya sani cewa wannan fa halas ɗin shi ce. A da taɓa hannunta haramun ne, amma yanzu ya halasta ya kwanta da ita.
Ya ga wani ɓangare na jikinta wanda ya wuce fuskanta da tafukan hannu da inda shari'a ta ba shi dama a da, to yanzu fa ko ina a jikinta ya halasta ya gani.
A da.
Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake zama da matan shi, zama mai kyau na mu'amala. Kai daidai da suna wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kiran sunan matan shi gatsau gatsau.
Na'am.
Yanzu baka gani yan zamani ana yin soyayya sai ka ji mutum yana ce matar shi sweetie, ko mata tana ce mijinta sweetie ko my darling. Duk wannan ba fa laifi ba ne a shari'ar musulunci.
Na'am. Ma'ana annabi ya yi haka?
Manzo Annabi yayi, ta ba shi dama.
Shari'a ta Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce matar shi ya Aish.
To.
Ƙwarai.
Akar makalla.
Bai kiran sunanta wai ya Aisha ko Indo.
Eh, sai an ɗan tausasa ɗin.
Kalmomi masu daɗi. Ka san shi isa kake ganin da ana ganin ustazai gidadawa ba san me suke ba. Ba wanda ya kai ustazi iya aure da iya soyayya. A shi da ya karatu a makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yakan ce matar shi ya Aish.
Na'am.
In ƙwarai. Manzo Allah ya ce yake Aish. Da Allah ya kaji da a ce ma mace ya Aish, ta ce mata Aisha.
To. Eh. Eh, a bai baka.
Kaga da bambanci.
Akwai bambanci.
Wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi yakan ce mata ya Humaira.
Humaira.
Humaira. Haka Annabi yake ce mata, kamar ka ce yake ya fara.
Eh.
Tasgiri ne na hamra ai.
Na'am.
Wato Nana Aisha kyakkyawa ce. Manzo Allah lokacin ya shigo cikin gidan sai ya ce ya fara. Sai ya ce na'am. Ka ji kalmomi malam na zamantakewa tsakanin mata da miji malam.
So da yawa wasu kan yi kuskure da zan so malam ya ɗan yi tambiya a kai akan musamman sunan Humaira.
Na'am.
Wasu sai su riƙa Humaira, Humaira da ta'un.
A'a.
To kaga wannan zai koma abun nan jaki kenan.
Ai a'a. Yawwa, in ka ce Humaira kuma an lalata zance ai.
Amma Humaira, eh,
Ai asalin kalmar ai tasgiri ne na hamra'u.
Hamra, eh, to,
Hamra'u. Da haka sai ka mai shi Humaira'u.
eh,
Ka gane ko? Amma ka mai da shi da ta'un kuma ai zance ya lalace.
eh, to da yawa akan so a ɗan yi irin na annabin, eh, to kuma sai a mai da abin wani ma'ana ba tare da an sani ba.
Eh, gaskiya rashin sanin loga ne. So na sai a kasa. Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake.
Na'am.
Matar shi musamman Nana Aisha, an tambaye shi cikin matan ka wa ka fi so, ce Nana Aisha.
Na'am.
Amma za fa ce babanta.
Ma'ana malam, in ban tarbi numfashinka ba, zai yiwu mutum ya fi son wata mata kenan.
Aya walan tastati'u an ta'dilu bayna nisa'i walau harastum fala tamilu kullal mayli fatadharuha kal mu'allaqa.
To shi wannan abin da ake to
Ai Allah ya ce ba ku isa ku ce kana da mata biyu dukkan su kana son su ɗaya ba.
daidai da daidai.
Ba zai yi wallahi. Ka fi son wata akan wata.
Na'am.
Amma abin da ba a so ka karkata akan ɗaya.
Ma'ana shi adalcin da ake ta cewa a yi tsakanin mata, adalci ne na abubuwa na zahiri.
Eh. Na hukuk kamar misali abinci, kwana, sutura, tafiya da makamantan wannan.
Eh. Abinci da sauransu.
Amma matsayinsu a'a, yanzu tsakanin mahaifi da mahaifiya a ɗabi'ance za ka ga an fi son uwa.
Na'am.
Amma yadda uwa take da haƙƙi a yi mata biyayya, haka uba yake da haƙƙi shi ma a yi mishi biyayya.
Amin.
Wannan soyayya ta cikin zuci daban take. Yanzu ko a cikin abokai sai ka ji wani kawai Allah ta'ala ya sa kana son shi, wani kuma sai ka ji kawai ba ka son shi. To don haka a matan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wacce Annabi yake so kamar Nana Aisha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kun bai nuna Annabi ya tauye haƙƙin sauran ba.
Allahu akbar.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko tafiya zai bai cewa to Aisha ke na fi so zo mu tafi. A ƙuri'a yake, duk wacce ta fada a kanta da ita Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai tafiya. Da haka shi isa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana lura da matan shi gaba ɗaya wani irin zama suke da shi. Manzo Allah ya taba ce mana na Aisha, ni fa nakan gane fa in kina fushi da ni ko ba kiya fushi da ni. Ka duba kula irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana yakan jin ya ji kuma.
Yakan ji ya ji da ake cewa wai ka ji ka ki ji.
Eh, na koma can maganar kaɗan.
Ehen, ka ki a'a.
Ba ka ji ka ƙi ji ba wai komi ba ne.
A'a, akwai inda kake ji ka ƙara ji.
Eh.
Akwai inda kake gani kuma ka ƙura ido.
Na'am.
Akwai inda za ka ji kaman baka ji ba kuma ka gani ka ka gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya lura da matar shi sai ya fahimci akwai idan tana fushi da shi akwai irin tactics na take yi. Sai na Aisha ce ta yaya ka gane? Manzo Allah ya ce eh.
Mata. Allahu akbar.
Manzo Allah ya ce ai idan muna zuwa da ke muna hira, idan ba ki fushi da ni ana rangada soyayya, ko rantsuwa zaki sai ki ce la wa rabbu Muhammad.
Eh. Na'am.
A'a, ba haka al'amarin ke, na rantse da Allah ubangijin Annabi Muhammadu.
In ana zaune cikin eh.
Ana zaman lafiya kenan. Amma idan Annabi akwai dan wani abu ya shiga tsakanin shi da matar shi na yau da gobe, idan ta taya rantsuwa cewa take la wa rabbu Ibrahim, la wa rabbu Ibrahim.
Wata ruwayan wa rabbul ka'aba.
Wa rabbul ka'aba.
Ma'ana malam.
Kaga da ai Allah ne dai ko, amma saboda soyayya wani lokaci a kira sunan annabin ma ai soyayya ce.
Eh. Eh. Na'am.
Sai yasa sai ta ce na rantse da ubangijin Ka'aba ko na rantse da ubangijin Ibrahim. Kamar ta manta da annabi kenan.
Ma'ana ba dai laifi ba ne, akan iya samun ɗan fushi, ɗan abu na tsakanin mutane, tsakanin ma'aurata.
A daman dan adam, dan adam, dan adam, a dan adam ai Bahaushe ya ce ko baki da harshe ai ana sabawa. Wannan bai nuna abin da ba a so a ci mutunci, a wulakanci, a ci zarafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana lura da wannan. Sa'annan wani abu zai baka shawa a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matan shi tara.
Sallallahu alaihi wasallam. Cir.
Tara cir haka ya zauna da su. Ka kalli zama da mace biyu aka kare, ballantana uku ko huɗu. Manzo Allah yana da mata guda tara. Dole a dinga akwai kishi, akwai ainihin tanafus a tsakaninsu.
Sallallahu alaihi wasallam. Dole ne kishin da yana nan.
Eh, yana nan. To amma ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya control din gidan shi? Bar ka kalli wata haditha ƙwaya ɗaya. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune kawai sai aka yi mishi girki, wadda ta yi girki ba na Aisha ba ne, kuma ranar girkin na Aisha ne.
Na'am.
Kaga ta yi tsokana. Kawai sai ta yi girki sai ta aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Irin ihsanin nan.
Ino abin da na ihsani, kila dan mishi wani dan farfesu an kawo mai.
Eh. Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune kawai sai ya ga an tunkaro cikin sahabbai fa. Cikin sahabbai Annabi yana tare da abokan shi. Kawai sai aka ɗauko girki aka tunkaro Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da farfesu. Nana Aisha tana ganin ta ce wannan fa, aka ce ai wance ce ta aiko. Da Nana Aisha ta taya kawai sai ta shura farantin.
To fa an saki harsashe ke.
Yawwa, tangaran sai ya tarwatse, farfesu ya watse.
Na'am.
Don Allah ka kalli wannan mawƙifin, a ce kai da abokanka kana ƙofar gida, matarka ɗaya ta yi girki, ɗaya ta tunkuɗe yaron ko kuma ta bige kwanon ƙwaryar abincin ya watse. Abu na farko ya zai zo maka a cikin zuciyarka? Kaga in mu ne sai a ce ta wulaƙanta ni.
Eh, shi kenan sai a bazama a shiga cikin gidan a yi masifa, a yi balbali.
Yawwa, eh, ta tozartar da ni a gaban abokina, ba ta da mutunci. Manzo Allah yana gani sai ya natsu, sai ya ce garat ummukum, garat ummukum.
Ƙas'atun min ƙas'a.
Eh, manzo Allah ya ce uwarku ta yi kishi, uwarku ta yi kishi, kishi ya kama mahaifiyarku. A tattaro abincin, aka tattaro, wanda zai ciwo a ci, wanda ba zai ciwo ba Annabi ya ce a tattaro. Manzo Allah
Kaga dai da bakin annabi ya ce ummukum ɗin nan.
ummukum. Kaga a nan manzo Allah sallallahu alaihi ya kira duk wani mai imani na Aisha uwar shi ce, ko ya so ko ya ki. Ko ka yadda na Aisha uwarka ce ko kuma ka bar musulunci.
Allahu akbar. To fa.
Ɗayan biyu ne, ko mutum ya yadda na Aisha mahaifiyar shi ce ko kuma ya fita daga wannan da'irar.
Ya bar musulunci ko imanin gaba.
Yawwa, ko kuma ya bar addinin gaba ɗaya. Manzo Allah ya kira ta da uwan mu'minai. Abu na biyu sai manzo Allah ya ce alqas'a qas'atun bi qas'a.
Qas'atun bi qas'a bi qas'a. Eh.
Annabi ya ce tangaran da tangaran. Kin baran musu da tangaran ya fashe, to ke ma ɗauko a jerin kwanukan ki a ɗauko tangaran.
Sai ta'amin bi ta'amin.
Ƙwariya kuma wa ta'amun bi ta'amin. Yanda aka yi min farfesu ki watsar, ke ma sai kin yi wani farfesun.
Na'am.
Don Allah ya zama me na tashi hankali a gidan? Pap.
Na'am.
Ita dai waccan matar ba a wulaƙanta ta ba, an yaba aikinta, kuma ba ta yi asarar kwaninta kuma ba ta yi asarar farfesunta ba. Ita kuma Nana Aisha ba a ci mutuncin ta ba, a wulaƙanta ta ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake idara gidan shi.
Alaihi wasallam.
Akwai ta ka'ida, malamai suna cewa, malaman idara suna cewa, wato mallakan zuciya ya fi mallakan mawqif.
Allah.
Bi ma'ana, idan aka samu matsala da mutum, ka yi ƙoƙari ka mallaki zuciyar shi, ka rinjaye zuciyar shi ta zama taka, ya fi ka rinjaye shi ka kada shi. Mu yanzu ko matsala muka samu, ƙoƙarin mutum a nuna wane wulaƙantacce ne a ƙasƙanta shi. A'a, su magabata waɗanda suka san abin da suke zuciyarka suke so su mallaka. Ka gana na Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya mallaki zuciyarta. Ta yaya ya darajta ta da cewa tana nan a matsayin uwa? Bai ce mata matsiyaciya, zage-zage, wacce bata gaji arziki ba.
Yar kaza, zage-zage duk nan da ake yi.
Duk Annabi bai faɗi wannan ba. Sai ya ce ki yo girki ki kawo, yanda ita ma ta yo girki ta kawo. Tangaran ɗinki ki ɗauko ki kawo a madadin tangaran ɗinta.
Wannan da yake daɗa nuna wannan ƙawaman da ake nufi, ba wai masifa da bala'i da Eh.
Yawwa, yana nan, ba masifa da tashin hankali ba shi ba ne wai namiji ka zama namiji, ba shi ake nufi ba. Abin da ake nufi shine ka tsaya ka zama mai adalci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake zama da ainihin matan shi, kuma yake umurtar mu zauna da su.
Na'am.
Domin babu wanda yake da wahalar zama kamar mace. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa innahunna khuliqna min dala'in.
Na'am.
Ita mace an halicce ta da kashin haƙarƙari. Manzo Allah ya ce kashin da yafi kowanne karkata shine na can sama.
To daga can aka ainihin halicci mace. Idan ka ce wai dole sai mace ta zama maka 100%, annabi ya ce za ka karya ta. Me ya karya ta shine ka sake ta. Da haka mata haƙuri ake yi da su.
Malam, irin kaga an nemi shawarar mace ko an zauna da ita ta faɗi ra'ayinta, akan samu haka gidan Annabi sallallahu Na'am.
an zauna da Wane mutum? Ka karanta sulhun Hudaybiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Makka zai shiga da sahabbai. Allah ta'ala ya ce la tadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Allah ya ma manzon Allah alƙawarin bayan an yi hijira daga Makka zuwa Madina, Allah ya musu alƙawarin za su shiga garin Makka. Manzo Allah ya ɗibi sahabbai za a tafi garin Makka, kafirai suka ce ba za a shiga ba.
Na'am.
Ba za a shiga ba. Eh, to me abin yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce koya warware haramar shi ta umara. Sahabbai suka ce wane mutum?
Sallallahu alaihi wasallam. Suka
Allah ya ce za mu shiga, ba zai yiwu ba. Annabi ya ce ni na ce ku warware haramar ku.
Suna ganin suka dai ba da shawara kila a ce kawai a tafi.
Eh, suna ganin kila za su iya rinjayar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya tsaye, sahabbai suka yi tsaye. Manzo Allah sai ya ji bai ji daɗi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me manzo Allah yi? Kawai sai ya shiga cikin gida sai ya nemi shawarar matar shi, Ummu Salma. Ya ce kin ga abin da mutanen suka yi mana. Ta ce me ya faru? Ce cewa ne su warware umararsu suka yi. Yanzu annabi ya nemi shawarar ta ko bai nema ba?
Gashi baro baro.
Gashi annabi ya nemi shawarar ta. Nan take sai Ummu Salma ta ce to abin za ka yi ka rabu da su.
Ta ba da shawara.
Ga shawarar Ummu Salma, ta ce ka fita waje ka kira wanzan ka ce aske maka kanka. Dama ba daga nan ake tahalluli ba. Daga nan fa ta ce kar ka ce musu komai, kawai ka je ka yi aski. Manzo Allah yana fitowa gurin sahabbai.
Na'am.
Sai ya ce ina wanzan? Ya ce gane. Ya ce zo. Yana zuwa ya ce aske min kaina, ni na warwata wa umara, an fasa shiga garin Makka. Ana aske ma annabi kai.
Bi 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 bi.
Sahabban nan da ake cewa sai wannan yana tura wancan, wannan yana cewa da ni za a yi, da ni za a yi, da ni.
Kowa ana mai aski.
Kowa kuma nan take. Kaga ɗabi'a ce ta ɗan adam. Nan ba wani dama ba ne a yan shi'a su ce to ai sahabbai sun saba ma annabi.
Sallallahu
A'a, wata fahimta ce suke da ita.
alaihi. Eh, kuma gani suke kamar majal ne da ra'ayi zai iya shiga da
Saboda manzo Allah ba mulkin mallaka yake yi ba, ra'ayi ne. Domin Allah ya ce musu la tadkhulunna al-masjid al-haram, sai manzo Allah ya ce aban ce muku dole bana ba, ko ba daɗe ko ba jima.
Ƙwarai.
Kaga yana nuna mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai a wannan ma yan shi'a ba su da dama su zagi sahabbai, ballan za su ce sahabbai sun saba. A'a, ana so a nuna maka manzo Allah ya ba su hurriyatul ra'ayi ne, ya ba su dama su bayyana ra'ayinsu, ba wai mulkin mallaka ba ne. Domin da manzo Allah ya ce Allah ya umarce ni in warware haramata, za su warware. Da haka kaga a nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shawara da matar shi, kuma ta ba da shawarar, kuma shawarar ta yi ko ba ta yi ba.
Kuma har wa yau wannan zai nuna mana cewa mace kan iya zamowa sababi na warwarewan wani abu mai tsananin mushila.
Na ai matsaloli kashi 90% na matsalolin duniya mata su iya warware shi.
Allah.
Ko ofis ka zo gida, ka zo mutum a ofis yana ta zage-zage yana ta rikici, wallahi ƙarshen ta a gida aka rikita shi.
To malam, wannan magana muna so ka fuskantar da shi gare ni ga masu kallo, don wani zai ji kawai ai annabi ne, annabi ne ya nemi to mutum ma ya kamata ya ji cewa shi ma ya riƙa ƙoƙarin neman shawara ma.
Na. To menene amfanin shirin nan?
Eh.
Ai ba tatsuniya muke ba.
Na'am.
Walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran 'azima wa la'adainahum siratan mustaqima.
Na'am. Na'am.
Ai waɗannan abubuwan da ake faɗa ba ana ba su ba ne a faɗan labari, ana ba da su ne a matsayin a yi koyi da su. Kuma wallahi ko a tajriba yau da gobe so da yawa mace akwai lokacin da matarka za ta baka shawarar da wallahi ko sarkin garinku ba zai iya baka ita ba. Shi yasa a malaman fikihu akwai fatoyin da ma na mata ake ansa ba ansan na maza.
Na'am.
Yanzu idan al'amarin da ya shafi al'adar mace, haihuwa, akwai matsalolin da ai sai mata ma ake ansan su. Da haka su kansu mata suna da nau'in haƙuri da hankali wanda ya kamata a dinga ainihin wato shawara su, musamman matsalar da ta zama akwai tashin hankali a ciki.
Na'am.
Idan abu ya zo maka na tashin hankali to ka je ka yi shawara da mace. So da ita a ɗabi'a mace ba ta son tashin hankali.
Dole za ta nemo su hulul wanda zai zamo.
Yawwa, yanzu alal misali, yanzu da mutum zai samu matsala tsakanin shi da matar shi, ta ci mishi mutunci, da zai je gurin wani shi ya ce wane eh kaga yarinya na ba ta jin magana tana wulaƙanta, sai ka ya ce saki shegiya. Saboda ɗabi'a ne namiji akwai irin son izza. Amma da zai je ya samu wan shi ko yar shi ya ce mun samu matsala, sai ce to ka yi haƙuri, abin da za ka yi mata ka yi tafiya na kwana 2, ko kuma abin za ka sai mata kaza, ko sai ka ji ta baka shawara wadda za ka zauna lafiya da matarka. Na haka su mata ba a abun a wulaƙanta su ba ne, ba wai a ainihin wato a ci mutuncinsu ba ne. Zama ne ake na soyayya na addini.
To Akar makalla, masu sauraron mu da kallon mu, kamar yadda kuke gani mun koro bayanai da sauransu, to amma masu riƙe da lokaci suna can suna ɗago mana hannu. Malam, ban san yadda ya kamata a datse ba, abin ya taho tiriyan tiriyan haka, to amma dai gidan annabi ne tumbin giwa, dole za mu tsaya a nan.
To ya aka yi lokaci ne bayan da aka iya insha Allah.
A shiri na gaba idan Allah kai mu, za mu ƙara miƙa ƙoƙon mu zuwa ga malam ya sake yin haƙuri ya kasance tare da mu domin mu ji me wata waina ake toyawa a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin mu ma mai ƙoƙari mai koyi da haka ɗin. Da haka nake ba ku haƙuri, nake sake fatan ku sake zamantowa tare da mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَجِيبُوا لِلَّهِ وَلِلرَّسُولِ إِذَا دَعَاكُمْ لِمَا يُحْيِيكُمْ ۖ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ